Da sunanka Allah zan fara, ya wanda ya yi wuta ya yi aljanna. Gwani masanin komai Allah wanda ya yi mutum kuma ya yi jinna. Ta'ala abun bautawa ta kai na riƙa ka zaman junna. Ka kare mu sharrin zamani, ka tsame mu daga cikin fitina.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya zo 10 ko? 10 ga watan 7, 2025. Mun haɗu a wannan makaranta ta Zamzam Islamic College Kano domin gabatar da godiya ga masu aikin da'awa da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Mu gode muku da kuke wakiltar mu, kuke shiga ƙauyuka kuna gabatar da wa'azi ga waɗanda ba musulmi ba su shigo musulunci, kuma kuna gabatar da wa'azi ga musulmi su tabbata a cikin musulunci. Haka muka ga mu ba abin da za mu yi sai dai mu muku godiya, mu ƙarfafa muku gwiwa, mu kuma ji hanyar da za mu ga cewa an tallafa wannan aiki naku. Muna fata Allah ya mana albarka baki ɗaya, karɓa aikinmu. Sannan mun wannan shiri take "Qum fa anzir", tashi kai wa'azi. Da wannan ne ake gina da'awa. Qumil laila illa qalila, da shi ake gina masu da'awa. Qum guda biyu: qum fa anzir, ka tashi ka gina wani. Qumil laila illa qalilan, ka tashi ka gina kanka. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Ballighu anni walau ayatan." A cikin wannan akwai saƙonni guda uku. Akwai abin da ake kira takalif, akwai abin da ake kira tashrif, akwai abin da ake kira taisir. Takalif, balligu, ku isar. Wannan takalif ne, nauyi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ma dukkan mabiyansa: ku tashi ku isar. Me za ku isar? Ya ce anni, shine tashrif, saƙona za ku isar. An hutar da kai, saƙon Annabi za ka ɗauka ka kai wa musulmi, ka kai waɗanda ba musulmi ba, ba naka ba, na Annabi alaihi salatu wasallam. Shine anni, ba anka ba, ba anhum ba, ba anhuma ba, an anni, saƙona za ka kai. Sai kuma ya ce walau aya, takalil kenan da kuma taisir. An sauƙaƙa maka, ko kaɗan ne ka sani, ka je ka sanar da wannan kaɗan ɗin, domin naka kaɗan ɗin wani bai san kaɗan ɗin ba. To akan wannan ne yasa da muka ga irin aikin yayi yawa, kuma gaskiya an ma makara, domin yadda muke jin jawabai daga masu shiga ƙauyukan nan, an mana nisa, mun makara sosai. Ya kamata a ce mun ninka aikin ninkin ba ninkin. To akan wannan ne za mu yi amfani da duk damar da Allah ya bamu da waɗanda suke tare da mu, ganin cewa mun ƙarfafa masu fita ƙauyuka suna yin da'awa, suna yin wa'azi da duk abin da ya dace da duk abin da ya sawwaka. Kuma kamar shi Malam Abdullahi Dubain, na ma haɗa shi da AA Rano. Akwai wani gari da za a je a gina musu masallaci da makaranta kuma kan wani dutse, insha Allah. Kuma ya min alkawari zai magana da manajansa da yake can, wato Taraba, domin a je a yi wannan aiki. Kuma insha Allah zan je in ƙara ƙarfafa masa gwiwa, za a yi wannan aiki insha Allah. To akan wannan ne na tuntuɓi wasu mutane na, muka haɗu da su domin gabatar da wannan abu a matakin farko da kuma lallashi da ƙarfafa gwiwa ga masu da'awa. Shine mun samu babura guda 20, ga su nan sababbi, mun sa an yi musu sabis, an zuba musu mai, baƙin mai, an kuma shirya musu komai. Kuma waɗannan babura guda 50 taɓa lashe ne. A cikin shirin da muka yi, har motoci za mu samu insha Allahu, da kuma waɗanda za mu ƙarfafa musu gwiwa su je ƙauyuka a samar da masallatai da makarantu da asibitoci, da kuma ɗaukan nauyin yara daga cikin ƙauyuka su zo birni su yi karatu na addini da na zamani. Kuma alhamdulillah, wannan shine abin da kwamitinmu na da'awa na Gombe ya yi nisa akan wannan. Muna da gidaje, ina jin sun fi shida aiko shugaba, waɗanda muke ajiye waɗanda suka musulunta. Wani ya zo ya ba da gida, wani ya ba da gida, wata ta ba da gida, wani ya ba da gida. Mun yi ta karɓan gidaje da filaye. Sakamakon haka yanzu muna da makaranta da ake koyar da waɗanda suka shiga addinin musulunci musulunci, kuma za su zauna a hannunmu. Har ma ina jin mun aurar da sama da 100 nawa ne, shugaba, ka in ɓanta? Na'am, 400.
Mu muka yi musu kayan ɗaki, mu muka ilmantar da su, mu muka ba su ilimi, kuma muka aurar da aƙalla 400, kamar yadda Dr. Muhammad Lawan yake gaya min yanzu. Sannan kuma akwai waɗanda aka ɗauki nauyin suka tafi karatu, suka university, waɗanda kuma suke secondary school, da waɗanda suka yi kwaleji. Bilhassani ma yanzu mu da kanmu mun buɗe makaranta health technology wanda ake koyar da harkar lafiya. Muna kuma da asibiti, muna da makaranta, muna da kwamfuta, abin nan ICT, sannan ko muna da hostel, ko muna da makaranta da ake ɗaukar nauyin masu da'awa, da masallacin Juma'a duk a wannan guri. Ya kamata duk wanda ya shiga Gombe ya je ya ga wannan gagarumin aiki da 'yan uwa suka yi. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. To da haka yanzu za mu gabatar da wannan babura guda 20 tare da kuma bayar da tallafi na yadda za a gudanar da da'awa na tsawon shekara guda. Kowane mai da'awa za mu ba shi 1,200,000, wato shi ya kama kusan miliyan 20 kenan tare da waɗannan babura. Waɗannan kuɗi yadda muka tsara su, duk wata za a ba su 100,000, duk wata 100,000, duk wata 100,000. 100,000 na mun yi breaking down ɗinsa cewa za a bayar da 70,000 a matsayin allowance, domin wanda za ka tura wa'azi dole ka ɗan bashi wani abu. 20,000 kuma na zuba mai akan mashin ɗin, shi kuma 10,000 na maintenance, tunda mun san sababbi ne, watakila yanzu ba za a buƙaci canja fulogi da canza kaza da canza kaza ba. Watakila in ana tara wannan dubu goma goma, in an tashi samun gyara za a iya gyarawa. Sannan wannan akwai yarjejeniya da muka rubuta wanda kuma duk masu waɗanda aka ba babura nan sun sa hannu. Daga cikin muhimmiya shine duk wanda ya tafi aikin da'awa da wannan mashin tsawon shekara 2, to mun ban masa wannan mashin ɗin, ya zama mallakinsa. Kuma insha Allahu wasu daga ciki ma mun fara tura musu wannan allowances, mun fara tura musu wannan albashi, duk wata muna ba su 100,000. To insha Allahu kuma ragowar ma haka. Waɗanda ko ba su zama kuɗin sun cika da za a ɗauki nauyinsu ba, shine muka ware su, za ku guda huɗu ko biyar waɗanda su akwai sunayen waɗanda aka sa a kai, amma kuma albashin da za a ba su ne bai zama ready ba, shi yasa ba mu sa su a cikin wannan list ɗin ba. Amma dai babura ne guda 20 ga su nan, su ne za a raba. A ciki akwai Malam Yahaya Suleiman. Malam Yahaya Suleiman daga Bauchi yana cikin wanda za a miƙawa sabon mashin yanzu da kuma wato akawun ɗinsa da a karɓa, duk wata za a dinga tura masa 100,000. Akwai Malam Adamu Muhammad Shani, shi ma daga Gombe State, shi ma za a bashi sabon mashin yanzu, kuma duk wata za a dinga tura masa 100,000. Akwai Malam Abdullahi Aliyu Dibayin daga Taraba State, shi ma za a bashi sabon mashin yanzu, kuma za a dinga bashi 100,000 duk wata. Akwai Salisu Ahmad Muhammad, shi kuma daga nan Kano, Salisu Gwagwarmaya, shi ma zai ɗauki wannan sabon mashin guda ɗaya da kuma duk wata. Kuma already dama su waɗannan ina jin an fara ba su ma wajen wata 4 kenan, ana ba su 100,000 duk wata. Akwai Aminu Aliyu Ismail. Aminu Aliyu Ismail, shi wannan matashi ne daga Jigawa State yake, amma mai ƙoƙarin gaske ne. Ban ma hango shi ba, ina Ali yake? Eh, wato wannan matashin da kuka gani, duk inda ka burga shi kawai kamar wato ka dai caja shi kawai ya tafi. Aikin da'awa ne kawai a ransa, bawan Allah. To shi yasa muka sa shi, shi ma za a bai sabon mashin kuma zai dinga karɓar wannan kuɗi. Akwai Malam Zakariya Fulfulde, wanda shi yake yin wa'azi da Fulatanci. Na Malam Zakariya? Malam Zakariya da kuka gan shi nan yana tafsiri, yana karanta Riyadu Salihin, yana koyar da alwala tsarki cikin harshen Fulatanci, kuma duk inda Fulani suke yana bin riga-riga, yana zuwa yana yada addinin Musulunci, shi ma yana ciki. Akwai Suleiman Muhammad Aliyu Sitti. Ina Malam Suleiman Sitti? Wannan da kuka gani shi kuma shine sakataren ƙungiyoyin da suke fita wa'azi a cikin wannan gari. Duk inda wani ƙauye yake a Kano, inda yake da Kirista kawai, ko yake da Musulmi kawai, ko ake cakuɗe da Kirista da Musulmi, ka nemi wannan zai gaya maka. In dai bayani ne akan Kano, to wannan shine sakataren ƙungiyoyin da suke fita wa'azin Maguzawa na jihar Kano, kuma shi ma yana cikin waɗanda za a ba mashin da kuma wannan lissafi. Akwai Malam Salisu Adamu Biciki, shi wannan daga Bauchi State yake, kuma shi Malam Alhassan Suleiman da Malam Dawud, wanda su ne dakarun aikin da'awa a jihar Bauchi, suka ce in dai da'awa ne to sun ba da sunan Malam Salisu Adamu Biciki da kuma shi Malam Yahya Suleiman. Suka ce waɗannan su ne jajirtattun da kullum ina za ku da'awa, ina kuka fito da'awa, ina kuka tsaya da'awa.
Ina Malam Biciki yake? Malam Suleiman. Ga can kun gan shi nan, dama da'awa hatta tsofar da shi. Bawan Allah, ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa, ina ka fito da'awa. Malam Salisu Abdu, Hizba Kwaman Sumaila. Malam Salisu Abdu shine kwamandan Hizba na Sumaila, kuma yana cikin wanda sama da shekara 30 aikin da yake kenan na da'awa a cikin garin Sumaila da makamantansu. Lokacin da muka gayyace su wancan karan, sun gaya mana wani tsohon mashin ne suke amfani da shi, kuma a tafi wannan ya tsinke, wancan ya fashe. To shi sa muka ga cewa ya kamata a sa cikin waɗanda za a ba a wannan karo na farko, shi ma za a ba shi sabon mashin. Akwai Malam Sha'aibu Ɗahiru Ɗorayi, wanda shine ya gabatar da kasida yanzu, kuma yana cikin waɗanda suka daɗe a wannan harka ta da'awa, shi ma yana cikin wanda za a ba wannan mashin. Akwai Malam Sha'aibu Bici. Shi Malam Sha'aibu ina yake ne? Wato shi wannan ƙauyuka sun fi 20 a hannunsa, kuma duk sai ya je ya musu karatu. Itafi can ya karatu, itafi can ya karatu, i shiga can i karatu. Sai ka ga kamar wai rarrabuwa yake yi ne, ko dai wata karama Allah ya bashi ta karantarwa a cikin ƙauyuka da ilmantarwa. Kuma yana da darussa da yake karantar da kutubu sitta. Yana tara limaman gurin, suna zuwa gidansa, suna kwana, suna wuni, yana ba su darasi. Kuma tare da haka yana shiga ƙauyuka, an bubbuɗe masallatai, an gigina makarantu, duk suna hannunsa a nan yankin Bichi har cikin Tsanyawa da abin da ya shafi can. Shi kuma a nan yankin yake zuwa Dawakin Tofa da wannan yankin. To sannan akwai kuma Malam Abubakar Marmara. Malam Abubakar Marmara shi duk sanda aka yi hutu ba shi da wani aiki sai fita wa'azi. Ina Malam Abubakar Marmara? Ina za ka da'awa? Ina ka fito da'awa? Ina kake da'awa? Shi gaba ɗaya ma an aka yi hutu ko lokacin yana koyarwa, da an yi hutu sai tara kayan sai koma ƙauyuka ya je ya zauna. A nan yake yin hutunsa. Da sallah ma ne yake zuwa, kuma duk shekara yana zaɓen ƙauye ya je ya musu tafsiri, baya zama a birni kwata-kwata. Da haka Malam Abubakar Marmara, muna muku godiya. Malam Adamu Sa'idu Ashaka tsohon soja ne kuma jajirtacce akan haƙƙin da'awa. Shi yasa da ya taso ba a faɗi inda zai wakilta ba, aka ce shi kawai wato da'i ne mutajawwil, wato mai da'awa ne mai zagayawa ko ina da ko ina. Kuma yana ƙoƙari sosai tun da ya bar aikin soja ya shiga aikin da'awa gadan-gadan. To muna maka godiya, Malam Sa'id Adam Sa'idu Ashaka, Allah ya ƙara maka jajircewa da haƙuri a ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Akwai Muhammad Yarima Isa Gombe. Muhammad Yarima Isa Gombe yana ina? Malam Yarima, tunda kuka gan shi ma kun ga alamar da'awa kawai, siffarsa ma ta masu da'awa ce, gemun sa ma na masu da'awa ne. Da'awa duk ta sussuke shi, ko dan tumbin nan da ake yi irin na malaman nan shi bai yi ba, saboda kullum ana kan hanya. To wannan shi ma yana cikin wanda Dr. Muhammad Lawan, shugaban kwamitinmu na da'awa na Gombe, suka ba da sunansa. Kuma duk waɗannan da kuka kawo, babu wani sabon mai aikin da'awa, masu aikin ne aka ƙarfafa su. So ba a ɗauko kowanne sabo ba, aikin dama suke yi, ko ba a ba su ba ko an ba su dama a ciki suke yi. So kamar ƙarfafa gwiwa ne da sa albarka da kuma godiya muka ga ya kamata mu mi musu akan wannan aiki da suke yi, wanda kuma aiki ne na abin nan. Sannan akwai ita hedikwata tamu da take kula da sakonnin wannan, mun saka mutum biyu a ciki. Akwai Anas Muhammad Rijiyar Lemo, wanda shi yake zirga-zirga wajen harkokin wannan. Ina Anas Muhammad Rijiyar Lemo? Gashi nan. Sai kuma Nura Suleiman Shaibu, shine yake su ne a sakatariyan da suke aiki ba dare ba rana. Ina Nura yake? Ga Malam Nura nan. Waɗannan su ne a sakatariyan. Akwai kuma shugabansu na sakatariyan, shi muna zuwa kansa, shine Dr. Abubakar. Ina Dr. Abubakar yake? Wannan shine ciyaman na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren aikin da'awa a wannan guri. To muna muku addu'a, muna fatan Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku lafiya da jajircewa a ci gaba da wannan wa'azi. Sannan kamar yadda kuka gani, mun yi manyan baƙi. Akwai Professor Sa'id daga Jami'ar ABU Zaria, shi ma yana zaune a wannan guri. Ina Professor Sa'id? Ku yi masa kabbara guda biyu. Akwai Professor Kargi. Ina Profesan Kargi? In koya masa Hausa. Profesa ne kuma direba na, wani irin gudu ake yi, ban taba ganin gudu ba sai shi sa tukin profesa daban yake, tukin dakta daban yake. To ni dai na ga tukin profesa, an kowa ma bai gani ba. To da kuma masu sarauta da malamin mu gashi nan kusa da mai rawanin nan, ka ɓuya na hango ka dai. Eh, Malam Sahabi, wannan dama ba sai an gaya muku ba. Malam Sahabi, Allah ya ma albarka, ya ƙara maka lafiya da jajircewa Akan aikin musulunci da aikin da'awa. Wannan shine abin da za mu ɗan iya a matakin farko. Saboda haka muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Za mu yi godiya ga wasu daga cikin waɗanda suka ba mu tallafi, to amma sun ce kama faɗi sunayensu. So da haka akwai mutum shida cikin waɗanda suka ba mu tallafi. Insha Allahu idan mun daidaita da su, wani baya son a ce shi ne ya kaza, to kuma shi yasa kawai sai dai mu sa su addu'a a matakin farko. Amma akwai Alhaji Abdullahi Funtuwa, akwai Alhaji Saifullah Malami, akwai Alhaji Shehu Abubakar, akwai kuma Alhaji Maniru Madakin Zazzau, shi ya aiko mana 500,000. Akwai Alhaji Sirajuddin, shi ma ya ba da tallafi mai tsoka. Akwai Hajji Aisha Usman. Waɗannan su ne waɗanda suka shigo da tallafi a matakin farko. Akwai waɗanda ne musu magana ma suka ce za su ba da motoci, amma motocin har yanzu ba su zo ba, kuma ba su, mun yi ta kiransu kuma ba a ɗauka ba. Da muna fata dai lafiya. Kuma na ta bin su kenan sai sun kawo motocin nan, domin suna da motocin na kai yara makaranta ma, da na zama, da na zuwa unguwa, da na kai madan unguwa, da na kai yara makaranta, da private private. Wani sai ka ga mota 10 a gidansa. Sai in ce wallahi sai ka ba da awa ɗaya, in ka mutu ni zan zo raba gadon ka. Saboda haka dole ka ba da awa ɗaya. To aikin Allah yana da wahala, yana da wahala ka ga mutum Allah ya hore masa arziki da wadata da iko da kuɗi, in za a yi biki sai a kashe biliyan. Amma wallahi malam, ka ce masa a kawo miliyan 1 aikin musulunci, sai ku ta wasan kura da shi. Ga Dr. Mujahid nan ya san yadda muka ta wasan kura da wasu, a ce gobe, a ce jibi, a ce gata, a ce citta, kai ƙarshe dai sai haƙura muka yi da wannan. Kun kusan wanda ya bamu motar? Wani ɗan TikTok ne. Wallahi duk wa'azin nan da aka yi, da ayoyin da aka zuba, da hadisan da aka zuba, kawai sai muka ga wani ɗan TikTok ya zo da mota, ya ce shi gashi ya fara kawo. Amma duk wa'azin nan da aka yi ta yi, a fito a taimaka musulunci, a fito da motoci, a fito da kuɗi, yaƙi zai ci mu a ƙauyuka, mun yi sakaci, mun dage a birni, ana nan ana ta faɗa, ana ta zage-zage, ana radde-radde, ana kafurta juna, ana rarraba kai, ana ta fitina a cikin birni, har karatun ya isa, ana ta fitina. Amma ga ƙauyuka can ko alwala da sallah da tsarki da alwala ba iya ba, ba tauhidi, ba ibada, ba mu'amala, ba akhlaq, ba ilimin addini, ba na zamani, ga tattalin arzikin ƙauye ya karye. Saboda haka wannan aikin wallahi sai wanda Allah ya so, sai wanda Allah ya bashi dama, sai wanda Allah ya masa taufiki, sai wanda Allah ya ƙarfafa masa gwiwa. Saboda haka yanzu za mu gabatar da wannan babura ga waɗannan. Malam Sa'idu, da Professor Sa'id, taso ka miƙa wa Malam Yahaya Suleiman mukullin babur mai lamba ta 2. Sai a duba jikin babur mai lamba ta 2. Daga can aka faro? Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Miko. Babur mai lamba ta 9, Malam Adamu Muhammad Shani, taso ga mukulli. Ina Dr. Mujahideen Aminuddin, zo ka miƙa Malam Adamu Shani. Farin gemu da jan gemu, baƙin gemu da jan gemu. Ku je wajen mashin. Salamu alaikum. A mashin mai lamba ta 1, Malam Abdullahi Ali Dubayin. Malam Abdullahi Ali Dubayin, Malam Muhammad Zangina, taso ka miƙa wa Malam Abdullahi Dubayin mashin mai lamba ta 1, ga mukullinsa guda biyu. Mashin mai lamba ta 15, ina Malam Sahabi? Malam Sahabi, taso ka miƙa wa Malam Salisu Ahmad Muhammad Gwagwarmaya mashin mai lamba ta 15. Ina yake? Taso. Ina Malam Aminu Aliyu Ismail? Malam Aminu Aliyu Ismail, taso. Ina Profesa Kargi? Taso kai aikinka. Za ka miƙawa Malam Aminu Aliyu Ismail babur mai lamba ta 7. Ina Malam Zakariya Fulfulde? Dr. Muhammad Lawan, taso ka miƙa wa Malam Zakariya Fulfulde Na san kai ma Bafulatani ne, sai a ɗan yara mu ji. Assalamu alaikum. Gajiya. Ina Malam Suleiman Ahmad Aliyu Sitti? Malam Abubakar Mai Gari. Alhaji Abubakar Mai Gari. Wannan wato tunda nake zuwa Gombe shekara 25 muke tare da shi. To Allah ƙara lafiya. Kai za ka ba wa Malam Sitti mashin mai lamba ta nawa ne? Lamba ta 4. Sai lamba ta 8 wanda za a miƙawa Malam Salisu Abdu, a Malam Salisu Adamu Biciki. Ina Malam Umar Mai Manja? Shi wannan shine asusunmu. In dai amana ne, malam, ka samu wannan mutumin har a cikin sahabbai za ka saka shi. Duk kuɗinmu da muke tarawa na da'awa, ko miliyan nawa ne, shi muke ba yake ajiyewa, ko kowa bai taɓa ɓata ba. Sunansa Malam Umar Mai Manja, amma ni na ƙara da man gyaɗa da man shanu. Eh, to kai zaka ba wa dama maƙotanku ne Bauchi da Gombe. So ka miƙa Malam Biciki mashin mai lamba ta wannan. Sannan sai Malam Salisu Abdu, Hisba Command, Sumaila Local Government. Shi kuma Alhaji Abbas, Alhaji Sagiru Abbas shine zai miƙa masa, shine ciyaman na wannan makarantar tamu na ɓangaren kwamiti. Shine mai lamba ta nawa ne?
Lamba 3.
Lamba 3. Shi zai bashi bashin mai lamba ta 3. To sai kuma Malam Salisu Shaibu Ɗorayi, shi kuma wanda zai bashi mashin Malam Dawud. Malam Dawud da'awa, sai da ka gan shi kaga da'awa kawai. Tun muna jarirai muke jin sunansa. Eh? Allah ya ma albarka malam. A miƙa wa Malam Salisu Shu'aibu Ɗahir Ɗorayi wannan mashin. Lamba 11. Lamba ta 11. Sai lamba 10 wanda za a miƙawa Malam Shu'aibu Bichi. Malam Shu'aibu Bichi. Malam taso, mai rawanin na ni mai sarautar nan taso. Sarkin Hausa. Hausawan Zaria. Waɗanda ba Hausawan ba fa. Yanzu kai da sarkin Hausawan Zaria. Mu Hausa da muke Zaria, kai da sarkinmu.
Akwai Hausa ba nan?
Akwai Hausawa a nan, amma ba su da sarki ya. Na Zaria. To kafin a yi sarkin Hausa da me a Zaria? Lamba ta 12, lamba ta nawa ne wancan? Lamba 10 ne. To sai Malam Abubakar, Malam Sha'aibu Bichi, shi aka ba ko? Malam Abubakar Marmara zai karɓi mashin mai lamba ta 12, wanda ina Huzaifa? Malam Huzaifa taso. Shi yake kula da ɓangaren tafiz da kuma ɓangaren koyar da larabci, shi zai miƙa Malam Abubakar Marmara. Sannan kuma sai mashin mai lamba ta 14 wanda za a bawa Malam Adam Sa'idu Ashaka, ɗan gwagwarmaya. Malam Sa'id, bismillah. Malam Sa'ad, wannan bawan Allah tun da ya ritaya ya ba ofis, ya zo ya tare a ofishin da muna kiransa baban marayu. Gidan marayu shi yake kula mana da gidan marayu. So ka samu abokin aiki, dama kuma shi ma mutumin ka ne, kusa da kai yake. So da haka shine zai mika maka mukulli, Malam Sa'ad, muna godiya. 14. To yanzu za a tayar da guda ɗaya, sai masu aikin ofis ɗinmu. Akwai Malam Nura, akwai Malam Muhammad Yarima ko? Malam Muhammad Yarima Isa Gombe. Ina Malam Muhammad Yarima? Taso Malam Yarima. Kai kuma sai mu sa wannan, taso. Eh. A'a, kai, ba dama. Ba mu ga gemun da ya fi tsawo. Sewa.
Yau sai su wannan masu.
Eh, to sai Anas Muhammad Rijiyar Lemo da Nura Suleiman Shaibu, wanda su ne suke aiki mana a hedikwata, wanda za mu gayyato. Waye rage ne yanzu?
Ga professor can.
Ina professor?
Taso, Professor. Kai za ka ba Malam Anas, shi a hedikwata yake aiki, saboda da an kira shi komai dare ya taso. Kuma su ne za mu sa lambobinsu, komai ya shafi aikin da'awa, ko ba ku same mu a waya ba, waɗannan mun shaggala su. Komai dare mun ce kasa kashe wayansu awa 24, duk aikin da ya shafi da'awa ba sai kun kira mu ba ko da yaushe, amma waɗannan ku riƙe wayoyinsu, za a riƙe wayoyinsu. Ina ɗayan? Malam Nura, kai Malam Nura ni zan baka. Shi Malam Nura muna kiransa Malam Nura Zamzam. Tunda aka buɗe makarantar na yau shekara 10 yake zaune a nan gurin. Amininmu ne, amintaccenmu ne a wannan makarantar, kuma ɗalibinmu ne shekara da shekaru. Ya je ya yi digirinsa, ya yi masters ɗinsa, kuma ya dawo yana ta bada gudunmawa a wannan guri. Ko da yaushe ka neme shi, ko tsakar dare ka ce a zo a yi aikin makaranta, za ka ga ya taso da gudu. Sai muka ware su a cikin wannan ɓangaren da'awa, su ne suke mana aikin da'awa ko dare ko rana. So za mu ba da lambobinsu, za mu buga a cikin wannan shafi. Duk in ko ba ku same ba, ku kirawo su, ko shi ma ko Malam Anas, a ko da yaushe za a same su. To alhamdulillah, ragowar kuma dama kuɗaɗe ta akawun ne, saboda mu samu lissafi. Kuɗaɗen da ake turawa na akawun ne. Da mun shirya a dinga ba da na wata uku uku, 300,000 uku, ko kuma a ba mutum kuɗin gaba ɗaya, a tura masa 1.2 a miliyan. Sai muka ga anya kai je ya aure, ko uwar gida ta ga alert a shiga rigima, kaga kuɗin su kare ko a cinye. Yasa muka kare dai mu dinga bawa kaɗan kaɗan ɗin, ya fi mana sauƙi. So kuɗin suna nan already a cikin account ɗinmu na Zamzam. Muna da kuɗi kusan miliyan 20 na wannan aikin. Mun ware su, wannan miliyan 20 ba taɓa su ake ba. Kawai duk wata za ku ji alert na waɗannan mutane da aka lissafa, insha Allah, har zuwa tsawon shekara guda. Daga nan kuma insha Allah sai mu zo mu sake meeting, mu gan kuma Allah ya kawo wasu abubuwa sun faɗo, to kuma za mu zo second batch, za mu zo na biyu, mu ga wasu baburan da aka samu ko motoci aka samu, su ma insha Allah muna shirin zuwan su. Insha Allah muna fata Allah zai shiga wannan lamarin, ba zai bar mu da kanmu ko kiftawa ido ba. Allah ta'ala zai tausasa zukatan bayan Allah masu imani, masu taimako, su zo mu haɗu da su, a zo a tallafa wa musulunci da musulmi. Yan social media, muna godiya da sauran waɗanda suka zo daga ko ina. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin shi asas kuma founder na wannan foundation, wato Zamzam Educational Initiative, da kuma sauran members namu, abin da ya hada da director, wato Malam Usama Aminu Ibrahim, wanda ya gama bayani yanzu, da Dr. Muhammad na Jami'ar Bayero, da Dr. Abubakar Hamza, wanda suke ta kaiwa da kawo a cikin wannan al'amura. Mune muku barka da zuwa wannan taro muhimmi. Wannan taro ne mai muhimmanci kuma mai tarihi, domin muna duba irin gudunmawar da kuke bayarwa, kuke sadaukartar da rayukanku da dukiyoyinku da lokutanku masu muhimmanci, duk da irin wannan yanayi da muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa, wanda yanzu ka je wata unguwa ma abu ne mai wahala kuma mai hatsarin gaske. Baka magana ka tashi daga Kano ka tafi Gusau ko ka tafi Bauchi ko ka tafi Taraba. A yau duk magidancin da yawa iyalinsa sallama, zan je Kaduna ko zan je Bauchi ko Taraba, to ɗayan biyu ne fa, ko ya dawo ko bai dawo ba. A wannan yanayin yanzu haka muke ciki a wannan ƙasar. Duk mutumin da ya sallama, to fa sai fa an gan shi fa. Saboda yanzu idan na yi rantsuwa yanzu cewa a yau ɗin an kashe wasu bayan Allah a bisa zalunci, an kama wasu bayan Allah, an shiga daji da su, ana cin zarafinsu a bisa zalunci, ba na jin zan yi kafara. Abin ya zama, wato ya zama daily occurrence, kusan kullum wannan abin yana faruwa.
Sai dai muna ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ya ba wa ƙasar nan zama lafiya. To, kamar yadda darakta ya bayani, malam da shi muka faro wani al'amarin yau. To amma kuma saboda wani uzuri muhimmi, Allah bai yi za mu ƙarasa al'amarin da shi ba. To amma ko ba kome, yana da cikakken wakilci na deputy nasa. Gashi muna tare da shi, Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar. Dakta, muna ma barka da zuwa. Da sauran mujahidai da aka zazzo daga garuruwa, daga kuma other states. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya bada ladan wani al'amari da ake ciki. Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. Salamu alaikum.
إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan mai godiya ga Allah mai kowa mai komai buwa gagar misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga farin jakada manzon masoyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yan ɗakinsa da sahabbansa gaba ɗaya mu. Allah ya bai luɗufinsa da agajinsa da tanyansa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ji kan iyayen mai gafarta zunuban mai tarbiyyantar da yaran mu, mu da su kada ya gama inda ya hane mu, kada ya rasa ma inda ya umarce mu. Irin wannan rana ta tarihi, irin wannan rana da ba kasafai ake samun ta ba, irin wannan rana da babu irinta, rana ce da ba abin da ya haɗa mu sai ya haɗa kalmar Ubangiji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ballighu anni walau aya." Aya ɗaya ka ji a cikin musulunci, ka isar min. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratu Yusuf: "Qul hadhihi sabili", kace wannan ita ce hanya ta, "ad'u ila Allah ala basira", ina kira dai zuwa ga Allah akan basira. Ni da wa nake kira? Yace: "Ana wa man ittaba'ani", ni da wanda ya bi ni. To kaga wannan taro da muka yi duk na waɗanda suka bi wannan aya ne. Mun yi taro, mun yi cincirindo ba dan komai ba sai dan mu yaɗa kalma Allah subhanahu wataala. Kalma Allah ɗin nan za mu ɗauke ta ne zuwa wajen 'yan uwanmu, wanda idan ba mu shiryar da su ba, sai Allah ya tambaye mu ran tashi alkiyama, ya ce ga wajibinku ba ku yi ba. Kamar yadda mai girma darakta ya faɗa, ya ce wannan abu ya kasu kashi uku. Na farko, akwai wanda su dama tintintintini, tun fil azal suna cikin wannan hanya. Wasu sun yi shekara 50 akan wannan hanya, wasu sun yi 30, wasu sun yi 20, wasu sun yi 10, amma dama ita wannan hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ta ya rasu, annabawa duk gaba ɗaya akan ta suna su. Imam al-Ghazali yake cewa wannan hanya naha fiha Nuh, Annabi Nuhu ya yi nishi a kanta. Annabi Ibrahim a kanta aka jefa a cikin ruwa, aka jefa a cikin wuta. Annabi Musa a kansa ya shiga cikin ruwa ya fita. Annabi Isa a kanta aka so aka kore shi, aka so a kashe shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kore shi daga gidansa, an cire masa haƙora, an kashe sahabbansa, an kashe masa masoya da akan wannan hanya. Fata wannan hanya abu ɗaya ake yi, ka mutu a kanta. Kada ka yadda ka mutu ba a kanta ba. Shi sa Annabi Ibrahim yake ga 'ya'yansa: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To irin wannan hanya, irin wannan hanya, irin wannan bigire, irin wannan aiki, ba abin da za mu ce wa shugabanmu, kwamanda janar na duk duniya, a Sheikh Al-Imam Aminu Ibrahim Daurawa, sai dai mu ce Allah ya bashi aljannar Firdausi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من نفخه وهمزه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, wanda farkonta aminci ne, tsakiyarta albarka, ƙarshen ta rahama. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, ƙarshen ta albarka. A yau rana ce gaskiya a gunmu mu ɗaliban malam ta farin cikin da ba zai misaltu ba, ba don kuma sai don abu ɗaya. Malamai suna ce mana dukkanin wani abu na alkhairi da za ka gina, idan ya taƙaita iya rayuwa, to ya zama ragagge.
Amma gina alkhairin da ko da bayan rayuwarka zai ɗore, wanda shine ci ribar rayuwa. To irin yadda ga an tsara abubuwan nan ya kyau, alhamdulillah. Na farko gashi dafta ya bayani, wanda ko malam iyakacin abin da zai yi kenan, ba malam iya yi ba. Na farko ga ɗanmu kuma ɗalibinmu Usama, shi ma ya tsaya gaban jama'a yana gabatar da abubuwa kamar malam yana nan. To dama irin wannan rana ita muke so. Muna fatan wannan ayyuka Allah ya sa ya ɗore. Abu na biyu da za mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa tun a firamare level Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yake cewa abubuwa guda huɗu wajibi ne akan dukkan musulmi. Ba alfarma kai ba, in kai dole ne, in dai kai musulmi ne ka yi su. Na farko al'ilmu, ilimi, sanin Allah, sanin addinin musulunci, sanin ainihin wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajibi ne. Me wajibi? Shine abin da in ka yi tsakaninka da Allah kuma ka dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya ga dama ya baka sakamakon lada, in ko baka yi ba sai ka ci duka. To shi ake cewa wajibi. Don haka wannan ilimin koya farko wajibi ne. Na biyu sai al'amal bihi, aiki da ilimi. Duk abin da ka karanta to ya zama ainihin wato wajibi a kan ka aiki da shi, dan Allah subhanahu wa ta'ala baya dora maka abin da ba za ka iya ba. Abu na uku, bayan ka yi ilimi kai aiki da shi, to sai da'awa. Wajibi ka yatsa da'awa. Yasa taken wannan program din ma "Qum fa anzir" shine takensa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya mu a wannan waje, ba don wani abu ba illa taro ne na ƙarfafa da'awa, da'awa kuma wato domin wato faɗakar da mutane da kuma jawo al'umman da ba musulmai ba zuwa ga musulunci. To kamar yadda za a iya sani, wannan harka na da'awa, kamar yadda shi malam yake faɗa, wato ya faro tun daga lokacin da ya fara zuwa tafsir a jihar Gombe, a cikin garin Gombe, a shekaru, yau muna shekaru 26 kenan, tun a 1999, 1998 kai, ya fara zuwa tafsir. Bayan shekara guda aka samu wata baiwar ta musulunta. To wannan musuluntan nan yasa aka samu wani ɗan tsaiko haka. A take aka kafa kwamiti domin kula da ita, a je wajen iyayenta, a yi yadda za a yi dai a ga cewa an ƙarfafa musuluncinta. Tunda kafin wannan lokacin yawanci idan mutum ya musulunta za a ba shi kalma, sannan kawai sai a sake shi, ko a ba shi kalma, a ba shi ko ahalari, a haɗa masa da izu 2, shi kenan sai a ce an sallame shi. To shine sai malam ya ga cewa bai kamata a tsaya a haka ba, ya kamata a ce a samu kwamiti na kula da irin waɗannan. Shekara mai zuwa aka samu wani ya musulunta, wata ta musulunta, wani ya musulunta, sai kwamiti ya fara ƙarfi. To wannan ya sa aka gane cewa mutane suna zuwa suna musulunta wato don gashin kansu da ra'ayin kansu. To sai aka kafa kwamiti cewa tunda suna zuwa ma da kansu su musulunta, me ake gani idan an je musu inda suke? To daga nan fa aka kafa kwamiti wanda a cikin Ramadan kowane sati sai mun fita da malam, Asabar da Lahadi, a je wancan lungun, a je wancan ƙauyen, a je wancan ƙauyen, kamar da malam Zangina yake bayanin garin Tula. To haka da'awar ta fara, ana ci gaba, ana ci gaba, aka dinga samun waɗanda suka musulunta daga gommai har ka gana samun ɗaruruwa, wanda alhamdulillah a wannan harka wanda malam shine mu'assis tafiya na Da'awa Organization, wanda ta kai ga an samu ɗaruruwa da suka musulunta. 'Yan mata da zaurawa da suka musulunta suna nan da yawan gaske, kuma sanadiyan wato kira da malam ya yi da kuma samu a hanya da ya yi na cewa mai wannan kira ɗin, kira ne wacce take ta annabawa, kira ne take daga dukkan annabawa gaba ɗaya, kamar yadda deputy commander ya yi bayani dai ɗazun nan. To yanzu haka akwai 'yan mata waɗanda suka musulunta wanda mun aurar da su sun kai kusan 400. Yanzu haka suna gidajensu da 'ya'yansu, wasu ma da jikoki. To bayan wannan ana tafe ana tafe, aka sake kuma kafa kwamiti na marayu. A cikin tafsir an zo Suratun Nisa, ana bayanin marayu da marasa ƙarfi. Sai malam ce ya kamata a yi wani abu da ya shafi marayu. Aka zaga aka dinga da sallah ta aka samu wasu gidajen marayu waɗanda wato da tun a cikin azumin ba su da abun da za su yi su ba su abun da za su buɗe baki su iyayen. Sannan sallah ta zo, ba abun da za a yi wa yara kaya. Daga nan aka kafa kwamiti na kula da marayu. Sai zama na Ramadan mai zuwa sai aka yi ƙaddamar da taimakon neman taimakon marayu. To wannan neman taimakon marayu da aka ƙaddamar shine kusan ginshiki farko aka fara yi, wanda yanzu duk inda Ramadan ana neman taimako na marayu, malam shine mu'assisin wannan. Allah saka masa alkhairi. Dama alkhairori da dama samu ta ƙarƙashin malam wanda ba su iya ba su lissafuwa ta kowane ɓangare, harkoki na addini, harkoki na haɗa kai na musulmai, harkoki na haɗa matasa, babu ɓangaren da ba taɓa ba. Kai ta harkokin waɗannan da muke cewa 'yan kalare, yara shashashu da sauransu, wato area boys, su ma sai kira su aka musu faɗakar, aka musu wa'azi, wanda daga cikinsu su ma suka shirya. Saboda haka wannan wanda yake babba, wanda yake ba abin da za mu ce Allah saka mara da alkhairi. To daga ciki kuma fikira na malam shine yau a taɓa wancan, gobe a taɓa wancan, har ta kai ga yanzu ya lura da cewa akwai waɗanda suke fita da awa ɗin nan suna neman support. Da aka bayani, muna da waɗanda suke fita da awa kowane sati, kowane sati su fita Asabar sun fita tsawon shekaru. Sannan dinga fita na wata-wata wanda za a yi na jama'i a taru da yawa a ƙauyuka. Alhamdulillah, ana samun nasarori wanda dai mu a Gombe, a local government da muke da su gaba ɗaya, ba inda ba mu da branch na Da'awa Relief Organization. Suna ayyukansu, muna ayyukanmu, muna haɗuwa a quarterly a yi meeting, kowa ya kawo rahoto domin a samu inda aka samu cikas da kuma inda za a samu ci gaba da kuma koyi daga wannan ƙaramar hukuma zuwa ga wannan ƙaramar hukuma. To alhamdulillah, wannan mashina dama na daga cikin buƙatunmu. Akwai mutane da dama wanda suke fita da a wannan, za ka ga cewa babu abin da za su hau. Ko da ma mun yi ƙoƙari wani lokaci an tafi da mota, to mota akwai iyakacinta, za ta je wani gaba kawai ta tsaya a nan. To sai sun yi hayan mashin, ga sunan masu fita ɗin, za a yi lissafin kuɗin mashin daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, a ɗauki mashin na acaɓa a kai can, a kai can, a kai can. To amma da samun waɗannan mashina, insha Allah wannan zai ƙarfafa musu gwiwa. Bayan mashin ma har na ji an ce ma da na mai, bayan na mai ma har ma da na gyaran mashin. To gaskiya wannan nurun ala nurin ne. Ba abun da za mu ce sai mu ce shi malam da ya ƙirƙiro wannan abu, Allah saka masa alkhairi. Yan uwa da suka ba da nasu gudumawa, su ma muna musu fatan Allah saka da alkhairi, domin duk wanda ya yi ƙoƙari wajen harkan da'awa ɗin nan zai yi musharaka a cikin wannan lada. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Humurin ni'am ɗin nan babu adadi, babu adadi na humurin ni'am. To saboda haka da wanda ya je da'awa da wanda ya taimaka, malam ya faɗa ɗazu, man jahaza gaziyan faka annama gaza. Saboda haka muna fatan Allah sanya alkhairi. Su kuma waɗanda za a ba waɗannan abin nan mashin ko mashina, muna kyautata zaton za su yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa an yi amfani da shi yadda ya dace, tun da ƙafafuwansu ma suna wannan, ballantana kuma an ba su guzurin abun hawa. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.